To sannun ku fa. Yawa sannun ku, ya hanya? Alhamdulillah. Masha Allah. To ya ake ciki?
Abin ne gashi na muka kawo.
Amma wannan al'amari yayi kyau. Wato kun san wani abu ne? Mutane sai su dinga fakewa da ba kuɗi ba kuɗi a gari. Ta yaya harka za ta yi haka kuwa?
Ai wato Alhaji, mutane suna ƙoƙari su shiga wata riga ne, irin abubuwan da mutane suke ta farfaɗa haka akan haka.
Wannan haka yake. Alhaji, kuɗi suna inda suke.
Kwarai da gaske.
To shikenan, yanzu abin da za a yi, zan rubuta muku check, in so sai ku je banki ku yi drawing ko kuwa?
Eh to haka ma yayi.
Haba Alhaji, ya za ka riƙa faɗa irin wannan furci haka kamar wanda bai yarda da kaddara ba? Ai da lafiya da rashin lafiya duk na Allah ne. Kar ka fadda rai, Allah zai baka lafiya, zaka tashi ras da izinin Allah. Ka gashi nan zaka sa shi kuka ma. Sadiq, dago kanka. Ka yi haƙuri. Allah da zai samu sauƙi, ka ji ko? Zai samu lafiya. Alhaji. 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 La ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhaji, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, Alhaji kaka tafi ka bari. Sadiq, ya ka? Ya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zo da sauri. Maza ka je kicin da ya kuma zo da cikin Alhaji ya matsa.
Me ma kika ce malamin ku ya biya muku jiya? Ba wani nan kin manta. To aje littafin kika, in an jima ki ɗauko shi ne ki zauna koya miki.
To.
Kin ji ko? To riƙe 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 riƙe. Yeah! To ci gashi gashi gashi.
Wanzu Umma ta ce tana zuwa.
To.
Umma ba lafiya ta tashi.
To jikin nasu ne?
Eh.
Salamu alaikum.
Yawwa, amin alaikum salam. Ka ƙara so?
Na kasa na Jikin ne?
Sannu, sannu. Gashi nan da sauƙi. Alhaji, jikin ba dai daɗi za a ce yaya. Jiya ma ko bacci ba Allah nan bai rintsa ba. Mu kanmu ka gan ba mu rintsa ba a gidan nan.
Anya ko to. Ai na ɗauka tun kwanaki da ya ji sauƙin nan bai kuma kwanciya ba. A'a, yanzu abin da ya kamata mu yi kawai mu kikime shi mu tafi asibiti da shi.
Shi kuma
Ya ce ku tashi ku ba mu guri za mu gana, kin san abin ɗan uwa da ɗan uwa, wataƙila wani abin zai gaya mun baya so ku ji. Kuma ma duk abin da ake ciki ai zan gaya muku. Eh, ku tashi.
Allah ji shi mu alkhairi. Tashi mu je.
Gari ne a ciki ko kuwa?
Gwalagwalai ne a cikin masu tarin yawa.
Eh? Gwalagwalai?
Eh.
A ciki?
A cikinsu.
To.
Idan aka fashe su, ba ƙananan kuɗi ba ne.
Eh. Haka ne. Sannu sannu. Sannu haka ne. Bare kuwa.
Yaya.
Ina jin ka fa, ci gaba da bayani.
Abin da nake so da kai yaya.
To.
Dan Allah da ka riƙe amana.
To Abdullahi.
Yaron nan Sadiq, ka kula da shi. Idan ya tashi ka mallaka masa wannan dukiya.
Allah sarki. Abdullahi, ai dole riƙe amana Abdullahi. Ai kai kaɗai rage mun sai wannan abin da ka bani. Kenan sannu. Sannu Abdullahi. Sannu sannu, ai shi ciwo ba mutuwa ba, ba lalle ne ka tafi ba, za ka iya tashi. Allah ya sauke kaji, Allah tashi ka faɗinka. Wallahi abin da ya rage kenan daga kai sai wannan abin da ka bani.
Dan Allah ka riƙe amana.
Zan riƙe amana, ai na riƙe. Ai na riƙe, yanzu zan maza in je kafin dala ta tashi. In je gurin 'yan Goldsmith.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Abdullahi jiki?
Jiki alhamdulillah ya kaga dai gashi na samu sauƙi kuma ba zan ci gaba da rayuwa.
Eh, dama haka Allah yake shi kana taka ne Allah yana tasa kuma ta Allah ita ce gaskiya.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Yayi dama batun ajiye nan ne da na baka. Tunda Allah tashi kafaɗuna ba tsammaci zan tashi ba. Gashi kaga Allah ya sa na warke shine na zo ka.
To kuma kaga ita ajiyar nan abin da yasa bata kusa saboda gudun kar wani abu ya same ta lokacin da ka bani to hankali na ina kan rashin lafiyarka. Sai na kai ta inda za a ajiye min ita amma bata kusa.
Ba ta kusa. To tana ina yaya?
Na riga na ba wani malami mai amana ajiyar ta wanda in lokacin karɓar ta yayi na tabbatar in aka je za a same ta.
Ni zan koma.
Ka gaida Allah da su Maryam da Sadiq.
Amma Maryam a ce wai yayana jini na ki duba irin abin da ya yi. Saboda na yarda da shi na damƙa masa wannan al'amari. Amma yau ki duba ga abin da ya yi. Ta yaya hankali na zai kwanta? Eh?
Gaskiya ne Alhaji. To ai ka gane ne? Ai wani abu muka bari wanda shari'a ta tsara mana dole ne ka faɗa cikin wannan jarrabawa. Ya kamata a ce ni ɗin nan sirrinka ce. Ga ni ga ɗanka amma sai ka kawwame daga kai sai ɗan uwanka. Wanda ya kamata a ce akwai wani a gurin wanda yake shi ma yana da haƙƙi a cikin wannan al'amarin naka. Alhaji sai da ka tashe ni ka ce in bar gurin.
Gaskiya ne.
Na ji ba daɗi amma ba yadda na iya hakan haka. To ka ga to kaga wannan kuskure ne.
Gaskiya na yi kuskure. Ya kamata a ce ka kuna wajen kuma babban matsalan ma da bai mai rubutu ba ma tsakanina da shi.
To duk ba ma zancen rubutu da muna nan a gurin ai da haka bata faru ba. Yanzu Alhaji da a ce jiyan nan ta kai ka ga ka mutun shikenan mu ka kwantar da mu kenan?
Kai! Yaya Salisu.
Daga ni har ɗan naka shikenan ka kwantar da mu kenan ka jefa mu a cikin gararin rayuwa dan Allah ya nuna maka wannan isharar. Allah ya tada kafaɗar ka ka ga gaba sai ka kiyaye.
Kai!
Allah ya kyauta.
Wai Salisu.
To ya za a yi? Ya za a yi? Kaɗan ka gane ne. Ba ka mutu ba shi kenan ba mu shi kenan ruwa ta sha?
Sai gashi yanzu dai ga ne da raina. Na gani kuma
Kai ta haƙuri, ai Allah yana ba mai gaskiya. Kai amana ce ka yarda da shi. Allah ya yarda kuma za ka ga ƙarshen yadda al'amarin cin amana zai kasance wa maciyin amana.
Wace irin biyayya ce ba na yau bawan Allah nan? Kan magana nan ne da muka yi da kai na sai yanzu ka karɓo ajiyar nan.
Abdullahi, Abdullahi, wai sunu zan gaya maka ne. To kai bari in fito ma mutum gaya ma gaskiya. Lokacin da baka da lafiya ka kwanta a suma kake, baka san inda kake ba, baka cikin hayyacinka. Kayanka na je na caɗar da su na siyar, na yi maka magani na kai ka asibitin kuɗi. Ka kuma san kuɗin asibitin kuɗi magungunan su tsada da tasa-tasai da aka yi maka duk a nan kuɗinka suka tafi.
Gaskiya ni ba wani dogon suma da ni, kuma daga inda nake ni ba inda aka matsa da ni ba wani asibiti da aka yi.
To, da kai dama na saba maka ƙarya, ne maka ƙarya kenan. To bari in gaya maka, abokan aikinka sun samu hannu, aljanu sun shafe ka, baka da hankali. Ka haukace.
Haba yaya. Akan abun duniya da san rai irin naka kake jefa mun hauka? Kake ci aljanu sun same ni yaya?
To ba.
To gaskiya ba za ka ji. Duk inda dukiyata kake ko ka bin dukiyata. Abin da na zo in gaya maka kenan gaskiya ba zai yi ba.
Dama zuwa kai kai mun rashin kunya kenan ko? Ka zo kai mun ka ci mun mutunci ko? Kai, wannan yaron fa na fuskanci abin nan nasa fa yawa yake.
To Alhaji, ka ji dai abin da ɗan uwanka ya ce. Ya ce dukiyarka duk ta tafi ne a wajen nema maka lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya faɗa kenan?
Abin da dai muka yi da shi kenan. Dama dai matsalar Alhaji tun farko da baka je an yi abin nan a rubuce ba ga shaidu ga komai. Shi ne duk abin da ya janyo maka wannan.
Gaskiya ne, laifina ne. Tunda ban yi abin nan a rubuce ba, ba shaidu.
To,
To ni fa ka san abin da ya Malam Ahmad, ni fa ba zan yarda da wannan al'amari ba. Idan ya ji tsoron Allah ruwansa, amma wallahi tallahi Allah shine shaida. Shi kuma kansa ya san na bashi.
ina ganin ka je ka same shi ku sasanta. In ya ji tsoron Allah ya baka falillahi alhamdu, dama haka ake so.
Ba komai. Wannan gaskiya ne Malam Ahmad. Bara in koma to. Nagode. Nagode Allah saka da alheri.
Abin da yasa ne kiran ku, na tara ku a nan ne domin wannan al'amarin da ke gudanawa a tsakanin ku ɗan uwa da ɗan uwa kullum abin sai sake taɓarɓarewa yake.
Habaran kai daɗe. Ni fa mutumin nan hasada fa yake. Dan kawai ya ga na fi shi kuɗi ni Allah ya rufin asiri ya mun arziki. Sai wani bibiya ta yake yi sai lalle ni ma na talauce na zama irinsa. Haka rayuwa take. Ha!
Ka rungumi ɗan uwanka saboda kada wata ran duniya ta gan ku a cikin rana ta yi muku dariya, kuma wata ran sai ta janyo ka ji kunya a rayuwarka.
Kunya? Ya zan ji kunya ina kan gaskiya ta? Shi dai da baya kan gaskiya ya hau doron ƙarya shi ne zai ji kunya, amma ni wace kunya zan ji? A'a.
Ranka ya daɗe, haka nake ta fama da su. Jama'ar unguwa ba wani baya musu magana. Inda ka san kowanne ya ɗauki wuƙa ya dafa ɗan uwansa haka ya suke. Shi ne muka na ji daɗin da ya zamanto Allah ya sa masu ka kawo ƙaran nan wajenka. Don ka san matakin da za ka ɗauka a kansu.
To a gaskiya ni a Alai Salisu, ni shawarata ta malance ba ta wuce hannu. Kaga zumunci, kaga zumunci wani abu ne da ake takawa ta doron zumunci a shiga aljanna. Zumunci wani abu ne da ake sumbulawa ta gadon bayansa a faɗa gidan wuta. Tsallake siraɗi. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai an kawo amana an gindaya masa a gefen siraɗi. Sai an ajiye zumunci a gefen siraɗi. In ya cika amana ya wuce. In ya kula da zumuncin da yake kansa na ɗan uwansa ya wuce. In ya samu tasgaro ya faɗa cikin wutar jahannama. To ku nutsu wallahi. Sannan daga ƙarshe tunda a nan aka tsaya, To magana tamu za ta kai matakin rantsuwa. Za ta kai matakin rantsuwa. Saboda haka za a zo a zauna mu tara mutane a rantse a gabansu. In ya so watakila a cikinku idan an rantse, Allah Ubangiji ya sa gaskiya ta fito a ba ni gaskiya gaskiyarsa.
Ranka ya daɗe, zan iya ba da kuɗi a rantse mu?
Baka amince ce da abin da na faɗa ba yanzu?
Ba da kuɗi ya ga na rantse. Ba da kuɗi kawai a rantse.
Salatu goma ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhaji, kwana biyu wata harka ce na zo ma da ita.
Na gajiya. Lafiya?
Wato wasu kaya ne na samu masu kyau. Shine na ce bari in zo in same ka ko ana da buƙata.
A gaskiya ban da buƙatar kayan nan yanzu. Saboda ina cikin wani hali mawuyaci.
Kaya ne fa masu kyau Alhaji.
Idan za ka duba ba kamar yadda ka san ni ba da.
Gaskiya ne.
Wallahi yanzu ban da wani abu da zan iya ce ma gashi zan sai wannan kayan.
Gaskiya ne. To kuma babu wani wanda zai yake da buƙata daga ɓangaren ka?
Gaskiya babu wanda zai iya siyan wannan kayan gaskiya.
To shikenan, tunda baka da shi da akwai sauran kwastomomi da muke aiki da su, zan je in kai musu su.
To shikenan, Allah ya taimaka. Na gode.
Babu damuwa.
Yawa.
Allah ya rufa asiri.
Amma. Wai dan uwana shi zai yi min wannan abu.
Ka yi haƙuri Alhaji Audu.
Salamu alaikum, na a haƙuri na ɗan ɓata lokaci. Duk abinka ba za ka ɓata mun suna ba. Ka je kana ta yayata na a gari. Kana ta tona mun asiri. To ƙarya kake, asiri na ba zai toni ba. Wannan ranka ya daɗe, tun muna yara shashashan yaro haka yake mun bakin ciki yake mun. Saboda haka ko riga ya gana sa sabuwa sai kwan uku ina ɓacin rai a kanta. Kuma tare aka sai mana.
Alayhi Salisu.
Eh.
Tunda maganar nan ta zo an tara mutane. Abin da ake tunani za a yi rantsuwa ta shiga tsakaninka da ɗan uwanka akan duke da take tsakanin. Saboda ka saurarawa za ka yi. Sai a yi wannan rantsuwa shi ne ƙarshen magana, amma ba ka dinga faɗar irin wannan maganganun a kansa ba a gabana.
To a haƙuri. Na magana ni fa ba sai na rantse da Qur'ani ba, magana ce ta dukiya ba ne. Mutumin nan sai ya rantse, ba sai na rantse da Qur'ani ba. Rike mun nan. Rike mun nan. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan mutumin ya ban dukiya, ni shaida ne. Ka ce kai wallahi ban baka dukiyarka ba. Ka ce ban baka ba.
Allahu akbar.
Ha haba dan Allah. Ka je ka ta tona min asiri?
To bai kamata ba irin waɗannan maganganun da kuke a gabana Alayhi Salisu ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ita rantsuwa kamar inda kace ba sai ka rantsi da Alƙur'ani ba.
Eh.
Eh, ba sai ka rantsi da Ƙur'ani saboda Allah Ubangiji ba zalimin kowa ba ne.
Haƙu.
Wannan rantsuwa da kai ta isa. Dama ana rantsewa da Alƙur'ani ne, domin idan mutum ya zo zai rantse da Alƙur'ani, ya dubi girman Alƙur'ani da haibarsa, ya mai da haƙƙin mutane da ike hannunsa.
Allah.
Amma tun da har yanzu ka tabbatar ka ɗauka ka bashi, ba a kawo Ƙur'ani ba, kace kuma billahi lazi la ilaha illa huwa ka bashi, shikenan magana ta ƙare.
Shikenan dai an gama malam.
Eh, shikenan.
Ba ni kayana nan. Malam na bakku to lafiya.
Sauka lafiya.
Yarinya tashi mu je makaranta, zan kai ta ta kuɗi. Mu je, kin ji?
Haba Alhaji Audu, haba Alhaji Audu.
Haƙuri za ka yi.
Ka ɗauki wannan abu kaddara ne, Ubangiji yana jarraba kowa sa da kowace irin kaddara. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ba komai, ka yi haƙuri. Ba dai an yi rantsuwa ba, ba komai, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Ka zo bakin hanya ka zauna kana ta tunani, baka ma san me ke faruwa a gari ba.
Wallahi wata damuwa ce take damuna Zainab. Ban yi niyyar in sanar maki ba, amma tun da kin zo kin same ni ina cikin nazarin abin, dole in sanar da ke. Wallahi dama Abba ne zai yi tafiya, zai shiga cikin gari domin ya karɓi wasu kuɗaɗe da ya bari na abokan business ɗinsa a baya. Ya ce in neman mai kuɗin mota.
To na duba na duba don na rasa ban samu ba. Shine dalilin da yasa kiga na zauna a nan ina tunanin haka.
Yanzu nawa abban yake buƙata?
Wallahi 500 ne kawai.
To dan Allah ko da hakan zai faru nan gaba ka ringa faɗa min.
To Zainab, na gode.
Tashi mu je raka ka.
Wallahi baba dama wannan kuɗin ne an same su.
Sadiq, ka cika ɗan halaka. Allah ya maka albarka, ka ji?
Amin. Amma baba ba ni za ka gode ba, gode wa Allah kuma sannan ka gode wa Zainab domin ita ta bani na kawo maka wannan kuɗin.
Allah sarki. Kaga yar halaka ita ma. Wato yarinyar nan ba ta ga halin ubanta ba kwata-kwata.
Gaskiya.
Yarinyar kirki.
Wallahi.
To Allah mata albarka, Allah ya bata miji na gari kuma.
Amin amin.
Masha Allah.
Yaushe ne tafiyan ne?
To ai dama matsalar rashin wannan kuɗin ne. Amma tunda Allah ya kawo wannan kuɗin, kaga gobe sai in sammako in tafi.
Amin.
Eh.
Allah kai ku lafiya baba.
Amu amu.
Ya dawo da kai lafiya.
Amu amu. Amu, bara in je bakin kasuwa in dawo.
To shikenan baba, da lafiya.
Yau Allah ya saka.
Allah kiyaye.
A'a, Zainab, kina nan a zaune? Sannu cacin kike kenan. Lallai.
Umma, akan baba ƙarami ne da Sadiq wallahi suna cikin wahala. Duk lokacin da na je gidan ina tausaya musu. Me yasa Abba ba zai ringa taimakon su ba ya gwammace ya ringa taimakon 'yan waje?
Zainab kenan. Kin ga wannan magana da kika faɗa ita take damuna a raina. Na rasa yanda zan yi ne. Ba ni da damar da zan zo in faɗa mai. In ce gashi, yanzu sai ya hau faɗa akan magana. Shi ne kawai dalilin da isa.
To wai me ma ya kawo wannan rigimar ne?
Wannan abin da ya haɗa su tun kina ‘yar ƙarama suke wannan rigimar tasu. Wannan rigimar daɗaɗɗiya ce.
To Umma, a masa magana mana ya ringa taimaka mana.
To wa zai mai magana? Shin an mai magana ji zai yi?
To in ya dawo ni zan masa magana.
Wai za ki mai magana? To, Allah ya taimaka. In ya dawo ki mai magana. Kin ji ko?
Kin ji yadda al'amuran nan suka kasance.
Ai bari Alhaji, abun mamaki baya karewa a duniyan nan. Kuma faɗaɗɗen abu ne, dama in dai mutum yana raye, to zai ga abubuwa kala-kala.
Yau ba gashi wani na gani?
Eh,
Na taɓa tsammanin wannan abun zai kasance haka?
bari al'amarin duniyan nan daban tsoro yake.
Wa alaikum salam.
Ah, amin wa alaikum salam. To, Zainab, ke ce yanzu kike tafi da daddaren nan?
Ni ce Umma, barka da dare.
Barka ka dai.
Sannan ku.
Yawwa, ya gidan?
Lafiya ƙalau.
A'a, sannu sannu. To yanzu,
Ya mutan gidan?
Lafiya ƙalau.
kin san abin da za a yi ne? Ruwa za a kawo miki ko kuma me za a kawo? Ko kuma kicin ɗin za ki shiga?
A'a Umma, kan ki damu, daga gida nake.
Ai da sai ki je ki ɗan samu wani abu ko?
A'a.
Hajiya Zainab.
Ya Sadiq, barka da dare.
Barkan ki da ya hanya.
Lafiya ƙalau.
Ya su Umma da Abba.
Lafiya lau.
Ina ruwan sakabu da yana ciki ya yi shiru abinsa. Yanzu da ya ji ke ina gama ya fito. Ina ruwan daddawa.
Zainab iyayen zumunci.
Tunda kai ka ƙi ai gwamma ni in yi, tunda zumunci abun so ne ai.
Gaskiya ne, zumunci abin so ne. Ai kin ga ke da yake kina da ƙoƙari, shi ko da kika san daddawa haka yake yanzu dai kin ga yana cikin.
Kai ki fasa mata kai fa.
A'a, maganar goyon baya ai dole a goyi bayan gaskiya. Ai gaskiya ne. Baya ƙaunar barin gidan nan, ko da yaushe yana cikin gidan nan baya son fita. To kaga dai gashi ta fi ka.
Baya zuwa ko ina, kullum in na zo yana gida.
A'a, Alhaji, ana ta hira kayan shiru abinka.
To ai abin ne ni ya ban mamaki. Ido yadda suke ta zumuncin su.
Amma shi ɗan uwana ya guje ni.
Eh, to ai ita ta san muhimmancin ka. Allah dai ya hore lafiya.
Allah miki albarka.
Wata, ina gajiya? To madalla. Ya aka yi?
Ina son magana da kai ne.
To a nan ko a ciki?
A nan.
To ina jin ki, me faru?
Abba, ina so kai da Baba Ƙarami ku dawo da zumuncin ku kamar da. Ba na jin daɗin wariyar da kake nuna masa. Wani ma ya ci dukiyarka a banza balantana shi ɗan uwanka.
Kin gane? Na tabbatar ɗan uwana ne kuma kowa ya sani. To amma abin da mutumin nan yake so da ni shine so yake in talauce in koma talaka matsiyaci kamar shi. Kin ga kuma ya rayuwa za ta yi a haka. Shi yasa kika ina ta wani kumbiya kumbiya tsakanina ni da shi. Amma ba wani abu ne.
Ka yi haƙuri Abba, kar ka zama mutum mai son kai. Na san Abba na mutum ne mai tausayi. Kar ka canza don Allah.
Yanzu ake so a yi.
Ku dawo kamar da.
To, wata babu abin da zaki nema a rayuwarki in hana ki saboda yadda nake ƙaunarki nake ji da ke kuma. In Allah da wannan ba matsala ba ce, zan duba an gani.
Na gode.
Shikenan?
Shikenan.
Kin ga wannan? Yanke talauci sunansa. Dukiya ta ce wannan. Ko mahaifiyarki bata san inda nake aje shi ba, idan kika buɗe littattafai inda nake aje littattafai a ɗakina, to a nan nake aje wannan ko da rayuwa za ta kasance. Kin gane? Ke kaɗai na gayawa. Kuma saboda ƙaunarki da nake da yadda nake ji da ke a raina isa na baki wannan na kuma gaya maki. Bari ki gani. Kin san sunan wannan? Talauci yanke. Yawwa, yanke talauci kenan. Lu'ulu'u kenan.
Abba, me lu'ulu'u?
Diamond. Shi ake cewa diamond wannan. Talauci yanke. Yanke talauci kenan wannan. Kenan.
To mun gode ma Allah.
To Allah shine abin godiya. Shikenan.
Na gode.
Eh, karki damu, Allah ya yarda.
Kaga yanzu dangane da mu'amalar nan ta su Alayhi Salisu, kamata yi su rubuta, domin rubutun nan aya alƙur'ani guda ita ce ta yi magana a kansa, kan idan an sha'ani a rubuta. To kaga ku tunda ba a rubuta ba, ba irin matsalar da ba za a haɗa da ita ba.
Yanzu aka maka lau dama akwai wata aya sukutun da aka sauka akan irin rubutu?
Aya ce ta sauka, amma akwai kasuwancin da idan ba a rubuta ba ba laifi ba ne. Ma'ana wanda ake yin sa yau, gobe za a yi, jibi za a yi, gata za a yi, kullum a cikin sa ake. Wannan idan an rubuta aya alƙur'anin ta yi magana babu ne, in ba a rubuta ba aya alƙur'anin ta yi magana wannan babu laifi a ciki. Amma wata magana jinjinna aka yi, to wajibi a ɗauko a rubuta, a sami wanda ya rubutun ya zama shi ma shaida ne, a sannan a samu wasu shaidu a rubuta sunansu a jiki. To ko zuwa aka yi aka ɗaga, kaga mutum bai da jayayya a ciki. Eh, ko haɗuwa ce ko mutuwa ce ta zo babu jayayya a ciki. Amma su sai suka samu akasin ba a yi hakan ba. To kaga tunda ba a rubuta ba, ba irin matsalar da ba za a haɗu da ita ba. Eh, saboda abin da Allah ya ce a yi ba a yi ba.
Allah shi
Barka da yau, lafiya. Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Barka da yau, na gajiya. Wato, akar makalla wata magana ce take tafi da mu dangane da magana Alhaji Salisu. Saboda mun je wajen rantsuwa mun ga abubuwan da suka faru kuma da akwai wasu abubuwa wanda yake mu mun san da su. Shine muka ce ya kamata mu zo mu same ka sai mu ma bayani. Wato maganar dukiya da ake, ni ina ɗaya daga cikin mutanen da muka samu Alhaji Salisu da wata 'yar harka ta kasuwanci, na kai mai wannan abu ya ɗauki kuɗi na ya bani. To kuma sai muka ji wannan abu ya faru, shine muka ce lallai ya kamata mu zo mu same ka sai mu ma bayani dangane da ɗan abin da muka sani.
Bayan haka Allah shiga wata.
Ni ne mutumin da Alhaji ya so ya ba dukiyar nan in tafi da ta ƙasashen rarraba. Ranar da muka yi magana da Alhaji, a ranar Alhaji kwanta rashin lafiya. Amma abin mamaki, ɗan uwan nan nasa ya cire tsoron Allah a zuciyarsa akan wannan al'amarin. Abin ya ba mamaki. Abin ya ba mamaki sosai.
Akan maganar duk abin da za a yi, a rubuta, a samu shi, a same shi a rubuta. Laifi ne kana da wata wasiya da zaka rubuta, ya zama ka kwana baka kwana wannan wasiya ta ka baka rubuta. Duk abin da ya zama muhimmi to sai a rubuta. Yanzu kaga ko kotu aka kai Alhaji Salisu, to an kai shi kotu a banza. Dalili abin da isa shine aminci ne ya shiga tsakani. Ita ko kotu ba ta yin hukunci akan abin da ya shafi aminci. Kana da wane na amince maka na ɗauki abina na baka ba tare da kowa ya shaida ba, ka kai wa alƙali sai ma duka. Saboda ka baki da wani rabo, sai dai idan shi Alhaji Salisu ya dubi Allah ya dawo masa da dukiyarsa, wannan ruwansa. In kuma bai yi dubar ya Ubangiji ba, ya ga zai sha'awar abin duniya, zai ci, iya ci, amma in ya ci haƙƙin abin ba zai bashi. Kuma yana ganin ya ci haƙƙin abin ya zauna lafiya a duniya. To ba zaman lafiya ya a duniya ba, domin istidraji ne zai je itar da abin da ya tara a wajen Ubangiji. Allah ya rufa asiri.
Karbakan lawa kamar sun sani maganar kuma da muke yi kenan a yanzu.
Na'am. Ai shi ne abin da na faɗa.
Ikon Allah.
Sosai sosai. Allah ya rufa asiri. Kuma Allah
Allah ya sauka.
Dama shi ne dalilin da ya sa muka ce
saka muku lafiya.
Abin da ya kawo kenan.
bari mu zo mu sanar.
Allah saka da alheri.
Allah ya sauka.
Alhaji, Alhaji,
Maryam,
tun da ka shigo ka zauna ka yi jigum baka ce da ni komai ba, da fatan dai an yi nasara.
Ina fa nasara. Yadda na je ɗin nan haka na dawo. Wasu ma ba sa wajen. Ke da wasu ma sun bar ƙasar gabaki ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai,
Wato wannan hali da muke ciki, Allah kaɗai shi ya san dalilin da ya sa muka shiga cikin wannan hali.
hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka ne, babu komai, jarrabawa ce daga Allah. Allah yana jarraba bawa da daidai imaninsa. Ba abin da za mu riƙe sai dai addu'a. Mai fatan Allah ya ba mu ikon cinye wannan jarrabawa. A'a, wannan al'amarin rayuwar duniya da ban tsoro ike. Allah ka sa mu dace.
Ina Sadiq yake?
Sadiq ya fita, da yana zaune ma yana jiran ka. Sai ce tunda baka dawo bari ya ɗan fita ya je ya dawo.
Ni dai Hajiya Khadija ba wani abu ya kawo ni gidan nan ba, illa abubuwan da suke faruwa tsakanin Alhaji da ɗan uwansa. A ce ba wanda yake kula wani, kuma ke kina zaune kin sa ido, har ma ya hana ɗan ƴarsa zuwa gidan ɗan uwansa. Ai wannan abun bai yi ba.
Hajiya, ban san komai akan wannan maganar ba. Hasali ma Alhaji da ɗan uwansa lafiya suke zaune. Daga baya ne wannan rigingimun ya ɓullo wanda ban san su ba. Kuma ta ya za a yi na sani ya hana ‘yarsa zuwa gidansa kuma sannan in zauna in sa ido? Ai kin ga abin da ba zai yiwu ba ne ba. Ban sani ba.
To, ni na ji an ce ai asalin dukiyar ma ta Alhajin ta ɗan uwansa ce. Haka na ji dai ana faɗi.
Kamar yadda kika ji Hajiya, ni ma haka na ji. Na ji wannan labarin, amma ban san komai a kai ba.
To, Allah ya sauwaƙe.
Amin. Na gode.
Ban faɗa miki ba ƙawata.
Allah, me yake faruwa?
Wallahi na faɗa tarkon so.
Wannan wani mai sa'a ne kuwa?
Yayana Sadiq na fahimci zuciyata tana matuƙar ƙaunarsa.
Abu mai sauƙi ma ki same shi ki faɗa masa?
Na rasa yadda zan yi na faɗa masa.
Kash, to ai ba matsala. Ni sai in tare shi in faɗa masa.
Kina ganin hakan zai yiwu?
Zai yiwu ma kan sai ma mu tafi da ke.
To shi kenan za mu shawara mu gwada mu gani in hakan zai yiwu.
To shi kenan.
Ya yi kyau.
Gaskiya ka shiga ka gaishe su, ka kwana biyu baka je kun gaisa ba.
Kar ki damu, wata rana ina dawo zan shiga.
Ni dai ban yarda ba, kawai ka shiga ku gaisa.
To shikenan dakata. Kina son shiga? Rufe idon ki ki irga uku kacal. In dai kika irga zan shiga.
Ɗaya, biyu. Yauwa ƙawata, ina so ki raka ni gidan ƙanin abbanmu saboda mu je mu gaisa, kin ga daga nan ke ma sai ki gaishe ko?
Ok, ba damuwa, shi za mu je.
Eh, yanzu nake so mu je. Amma kin san wani abu?
Sai kin faɗa mu.
Wallahi san ɗan uwana Sadiq ne ya shiga raina.
To ai hakan ba laifi ba ne, kin manta auren zumunci in yi daɗi ya fi komai.
Dan Allah. Kina ganin hakan zai yiwu kuwa?
Sosai ma kuwa. Sai dai fatan Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi.
To mu je daga nan sai ki gaishe.
To, yanzu muke tafi Zainab.
Sannu Umma, ina wuni?
Yawwa, lafiya lau.
Ina gajiya.
Ina gajiya, lafiya lau. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Zainab kenan sarkin ƙoƙari. Wannan kuma wace ce?
Ƙawata ce daga gidansu muke, na ce bari mu biyo sai mu gaishe ku.
Daga kanki mana ki kalli yanzu. Ga ta da kunya. Duk gidan lafiya?
Lafiya ƙalau, suna gaishe ku.
Ka Zainab sannu da ƙoƙari ke dai Allah ya yi ki da son zumunci. Allah ya miki albarka.
Komai Abba fa?
Abban ku ya yi tafiya. Sai ku je ku ta zumuncin ku.
Allah ya dawo da shi lafiya.
Amin amin. Allah ya haɗa kawunan ku.
To bari mu je mun gaishe.
A'a, ku shiga ciki. Ku sha ruwa ku huta.
A'a wallahi ba damuwa, ai daga gidansu muke, tana sauri ne ce bari ta biyo ta
Ina sauri ne.
To, ai wai da ko mutumin naki zai zo ku gaisa.
gaishe ku. A'a.
Ma haɗu daga baya.
Ai shi da yake muna haɗuwa babu komai.
Sai dai a gaishe shi kenan?
Eh, in ya zo a ce
To sannun ku.
Yawwa.
To Abba ya zo a gaishe shi.
An fa gode. To, ‘yan mata, to ku gaida
Sai an jima.
To sai an jima.
gida. Ku gaida gida.
Gaskiya abin nan yana damuna Zainab. Yanzu ta kai ta kawo fa abincin da za a ci a cikin gidanmu yana yi mana wahala. Sakamakon ganin irin halin da ake ciki a gidan nan. Wallahi shi yasa kwata-kwata bana son zama a cikin gidan. Nake neman ki domin ki ɗauke min kewana. Yanzu haka fa idan na shiga gidan ba abin da na ɗauka sai ƙunci saboda ganin damuwar da Abba da Umma suke ciki. Abin yana ɗan ƙona min raina.
Insha Allahu daga yanzu damuwar mu ta zo ƙarshe. Akwai ajiyan da Abba na ya bani kuma ya tabbatar min da cewa duk wanda ya mallake shi ba shi ba talauci. Kuma ya ce ya mallaka min shi kuma bayan ransa ya zama nawa. To yanzu zan baka sai ka kai ma Abba. Kuma saboda ku fita daga cikin halin talaucin da kuke ciki.
Zainab, menene wannan kuma?
Wannan shine lu'u-lu'u, wato diamond. Kuma ya tabbatar min shi cewa duk wanda ya mallake shi ba zai yi talauci ba.
Diamond kuma? Kina ganin idan haka babu wata matsala?
Babu matsala, ai ya riga ya bani.
Gaskiya ne. Insha Allahu ni ma gobe zan yi ƙoƙari in bi Abba shi domin na san zai yi farin ciki da samun wannan.
Da kyau, mu je ko?
Zainab! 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 Zainab!
Lafiya Alhaji kake ta kwaɗa wa Zainab kira?
Ina Zainab ɗin take?
Ba ta nan, ta tafi gidan ɗan uwanka gurin Sadiq.
Ba ki ga ajiya ta ba?
Ajiya?
Na yi ajiya a ɗakina ne kuma yanzu na duba kaf ɗakin ban ganta ba.
A nan gidan kai ajiyar ban sani ba?
Ni dai ba nan na nema ba, kawai kin ga ajiya ta eh ko a'a.
Ka duba ko ina?
Na duba.
A ɗakinta?
Ɗakin nata ma sai da na duba sannan na shiga, ke ko ina fa na duba a gidan nan ni inda ya kamata in duba ni fa ban gani ba. Don Allah idan kin ga ajiya ta dan Allah ki bani.
To ya ka jira ta zo dan ni ban sani ba.
A'a. In aje abin kuma Zainab!
A ina na gan shi?
Zainab! Au, shi ba ta nan ko? Shi kenan yanzu ba zan yi ajiya ba kenan a gida. Ya ɗauka mun kaya.
Kin gani dai. Abin nan dai.
Haka al'amari yake, ka ga dai mun yi haƙuri. Muna cikin annashuwarmu, kamar ba a yi ba, da kai ne a yi jigum a zauna a yi jingun banda tunani ba wani abu. Ka gode wa Allah da ya baka ƙarfin zuciya. Wato in wani ne wannan al'amarin da ya faru da kai ko? Ka san Allah da yanzu ana nan ana lallaɓa lafiyarsa.
To ya za a yi? In baka yi haƙurin ba ya za ka yi? Wannan jarabawa ce fa daga Allah. Da kana da arzikin nan, ka zo rana ɗaya babu. Dama can inda baka da shi to baka da shi.
Ai sai mu gode wa Allah da ya ba mu haƙuri da juriya da rungumar ƙaddara.
To ya za a yi?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Abba.
Sadiq.
Ma.
Na'am. Daga ina haka?
Wallahi tun ɗazu muna tare da Zainab.
Zainab kuma? Ikon Allah.
Wallahi.
Ka ji fa mutumin.
Ita ce Sadiq. Shi ya ce Zainab.
Shi ya ce Zainab.
Insha Allah musu albarka kawai.
Dama wannan abin ne ta bani ta ce in kama Abba. Wai shi wai yanke talauci.
Sadiq.
Na'am Abba.
Ana ka samu wannan dukiyar?
Wallahi Zainab ce ta bani ta ce in kawo maka.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hajiya.
To.
Wato Allah maji roƙon bayinsa. Allah kuma ba zalimin bayinsa ba ne. Wato wannan dukiya ta ce da na rasa tun a baya shekarun baya da suka shige. Duk wani murɗa-murɗa da kuga muna yi da yayana duk akan wannan dukiya ce.
To wai me a ciki ne?
Wannan kuma
Lokacin da manta ba sanda na rashin lafiyar nan ce kuɗi zan gana da ɗan uwana. To wannan abin na bashi akan ya riƙe min amana. Amma kin ga abin da ya biyo baya.
Yanzu wannan abin ka ɗauka ka bashi ga mu a zaune iyalinka. To a gaskiyar magana ashe Alhaji ka ma dai ha'ince mu.
Hajiya Maryam, ku yi haƙuri. Yau gashi dai Allah ya dawo da ita. Haka ai ba ta sake faruwa ba.
Allah ne yasa kana da rabo, shi yasa Allah ya ɗora ƙaunarka a cikin zuciyar yarinyar. Dan da ya ci ya cinye har abada shikenan ya takaita mu kuma ka ja baki kai shiru. Ai yayi kyau.
Sadiq, Allah muku albarka. Allah muku albarka.
Ikon Allah. Allah ya ƙara annabi wasila da
Wai Alhaji lafiya duk ka tashi hankalinka a gidan nan ka tashi hankalinmu? Wai wace irin ajiya kai ne wadda ban sani ba?
Ke, kin kusan wannan ajiyar? To wannan ajiya ita ce ruhina, ita ce kuma dukiyarmu da muke tunƙaho da ita gaba ɗayanmu.
Ban gane ba.
A'a. Ya ni ai yarinyar ita ta san inda na aje abin. Ita kaɗai na nuna a dama.
To, Allah tsananta rau.
Eh?
Haka dai.
Ke, yawwa, ina ajiya ta? Ya za ki tashi ki canja mata guri bayan ga inda na ajiye ta? Ke kaɗai ba kika san gurin nan dama.
Ai ni na ba Sadiq da Baba Ƙarami saboda bana jin daɗin ganin su a halin da suke ciki. Shi yasa na ba su.
Kika ce me?
Kai ka ce duk wanda ya mallake shi ya huta da talauci, hakan yasa na ba su saboda su cire talaucin da ke gidansu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Allah shi kenan kin kashe ni.
Lafiya? Menene?
Kin gama da ni. Kin taƙaice ni Zainab. Uwata kin kashe ni.
Menene? Ke tashi ki samo ruwa. Inna lillahi. Alhaji, Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi.
A E A. A E I O U. A I E A A I E. Zinare. Dala. Naira. Waki naira naira. Eh. Waki naira. Ba kuɗi na ba ne dama.
Eh, ba kuɗi na ba ne. Amana na ci, kuma da na ci amanar, amana kuma ta cinye.
Wala a ka gyara masa.
In ka taɓa da zan maki ka. Za ka ci ubanka ka taɓa ni. Zan ci ubanka. Na ubanka na ci kai. Ubanka.
Wala a kama shi.
Kai. Eh. Ina wanka na za ku ɗauke ni. Wanka fa nake yi fa. To wanka fa nake fa. A A I E A O U A I O U, wannan jaza'i ne. Ku kai ni gidan mahaukata ku yanka ni, zan yi kwas na samu wani. Pa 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 pa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kai jama'a. Wo?
Akaramakallahu. Tun jiya yake cikin wannan hali. Na rasa yadda zan yi.
Ƙwarai kuwa.
Tun jiya.
Tun jiya. Na rasa yadda zan yi akan Kuma haka zan ta yi.
Inna ilaihi raji'un. Wannan ba wani abu ne ya same shi ba.
Ba wani abu ne ya same shi ba.
Jaza'i ne ya faɗa masa.
Jaza'i ne ya faɗa masa.
Dukkanin mutumin da ya rantsuwa akan abin da ba nasa ba don ya mallake shi, ya rantse da Allah, to irin abin da zai same shi kenan.
Ba. Eh. Ƙwarai ma kuwa.
Lokacin da nake faɗa nake cewa ko bai rantse da Alƙur'ani ba, in dai ba shi da gaskiya abin zai tasiri, amma gashi ya faru.
Haka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sarki.
Kuma gashi Allah ya taimake ka, dukiyarka ta da hannunka.
Akramakallahu. Duk da dukiyata ta dawo jena, amma ban da kwanciyar hankali kwata-kwata.
To damun da ita.
Ta yaya zan samu kwanciyar hankali ɗan uwana a cikin wannan hali haka?
Ba a cewa ba za a kai mara lafiya asibiti ba, domin gidan mahaukata asibiti ne.
Haka ne.
Ƙwarai kuwa.
To amma wannan ba na zaton idan an kai shi asibitin mahaukata zai masa rana,
Ba zan warke ba ma.
ba zai masa amfani ba.
To ranka daɗe, ai mai roƙon Allah mana.
Ƙwarai kuwa. Kash, dai kai.
Saboda ita wannan rantsuwa ce ta jaza'i ta sakamakon abin da ya aikata.
Subhanallah.
Shi su kuwa gidan mahaukata ta iya yiwuwa wanda aka kai wani abu mai ya sha ya rasa hankalinsa.
Haka ne.
Ta iya yiwuwa wani wanda aka kai shafa aljance ta shafe shi aka kai shi don ya samu hankalinsa. Shi ko wannan tasa daga Allah ne, jaza'i ne. Irin wa'annan mafiya yawansu mutuwa suke yi.
Eh, ƙwarai kuwa. To ku yanka ni, ku yanka ni, ku danne ni, yawwa, ku yanka ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayo, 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 ku danne ni, ku danne ni, ku danne ni.
Rike shi. Akarmakallahu ai.
Na ce ku danne ni, wala ku danne ni, ku danne ni, ku danne ni.